إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Litinin, daren 14 ga watan Zulqa'ada, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, daidai da 11 ga watan biyar shekara 2025. Wannan kuma in Allah da shine ƙasar na 1005 daidai cikin jeren giyan karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafin albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani asasa domin da awarsa. Allah ida nufi malam, Allah shige mana gaba ya sa mu kare lafiya. Muna kitabu a Manaqibil Ansar, a inda muke bayani kan ayyamul jahiliya. A jiya mun kwana hadisin Abu Nu'aym a wannan babi, muna cikin sharhin sa lokaci ya kure mana, za mu tashi akan shi. Imam Bukhari ce qala haddathana Abu Nu'aym qala haddathana Sufyan an Abdul Malik an Abi Salama an Abi Hurairah radiyallahu anhu قال قال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم: أصدق كلمة قالها الشاعر كلمة لبيد: على كل شيء ما خلا الله باطل، وكاد أمية بن أبي الصلت أن يسلم. Malaci wannan hadisi ya samu daga Abu Nu'aym, daga Sufyan, daga Abdul Malik, da Abu Salama, daga Abu Huraira, Allah ƙara masa yadda. Ya ce ƙalar Nabiyu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce: asdaqu kalimatin qalaha sha'ir, mafi gaskiyar zancen da mawaƙi ta faɗa, kalimatu sha'ir shine zancen mawaƙi sha'i, wato kalimatu Labid, mawaƙi Labidu ibn Rabi'a, ya ce: ala kulli shay'in ma khalallaha baɗin. Ku saurara, duk wani abu da ba Allah ba baɗin ne, wato ɓatacce ne ko kuma mara amfani ne. Wa cikon baitin shine wa kullu na'imin la mahalata za'ilun, cewa duk wata ni'ima ba shakka za ta kau, za a neme ta a rasa. Muka ce Imam Ibn Hajar ce dalilin da ya sa Imam Bukhari ka wannan babi a hadisi a cikin wannan babi na hadisin ayyamul jahiliya, ya ce kissa ce ta faru da Usman ibn Maz'un, wanda shi wannan Labidu din ya taɓa zuwa Maka ya same su, yana kanta Ƙuraishawa waƙoƙin shi. Da ya zo daidai wannan baiti ɗin, ala kulli shay ma khalallaha baɗin, sai wannan sahabi ya ce na'am. Sai ce wa kullu na'imin la mahalata zali, sai ce a'a, na'imul janna la tazulu. Sai zama shi mawaƙin ya ɗauka an ci mutuncinsa ne, har sai kai ƙara ga Ƙuraisha cewa yaushe aka kai ga ana iya cin mutuncin baƙon kuma bai komai ba. Wani tashi kwaɗa wa Usman ibn Maz'un mari ko da ƙarshe aka kayana dai ta watse akan haka ɗin. To amma da ƙarshe kamar gaya muku, shi wannan Labidu ibn Rabi'a mawaƙi ya musulunta ko.
Ya zauna Kufa har ya kai ga zamanin Sayyidina Umar, Allah ƙara masa da wannan tambayar shi, ya waƙa ka? Ya ce ai Allah ya musanya min da suratul Baqara da Ali Imran madadin waƙe-waƙen nan. Bai ci gaba da waƙayen da yake da ba, amma ya ɗan ci gaba yana ɗan yin wani lokacin har yana waƙa cewa sa'imtul hayata wa doliha wa kaza kaza, na gaji da wannan rayuwa da tsawon rayuwa da kuma tambaye tambaye ake kowa na so ya gani. Ya ci gaba da wannan magana din. So ya musunta a ƙarshe. Wannan shine dalilin sa Bukhari ya kawo, tunda sanda wani mawaƙi wani magana magana ce wadda ke yayi ta cikin jahiliya. To sai muka ce malamai suna magana nan da annabi ya ce asdaqu kalimatin, zai a ce wannan magana ita ce mafi gaskiyar zance. Shi ne suka ce mafi, wato mafi waƙa da aka yi wadda ta fi dacewa da daidai shi ne ma'anar, ba mafi asdaq kalimatin, domin kalmatin shahada ta fi wannan zama gaskiya. Amma waƙa da wani mawaƙi yayi har za ka ce wannan waƙa daidai ce, to ba wadda ta yi daidai irin wannan kullu shay ma khalallaha batilun ɗin nan. Ina fatan fahimta. Sannan kuma kun ji taliki maka cewa ma khalallaha da ake nufi, wato abin da bai da alaka da Allah, bai da alaka da addinin Allah, bai da alaka da wuta da aljanna da sakamakon alkiyama, shi ake nufi a nan. Sannan wa kullu ilmin la mahalata za'ilun, shine banda ni'imar aljanna, wannan kam ita ba za ta gushe ba, tana nan, da kuma abubuwan da Allah ya rubuta masu tabbatuwa kamar rayukan mu'minai, kamar aljanna da wuta. Ina fata an fahimta. To sai annabi ya ce kada Umayyatu bin Abi Salti an yuslima. Akwai wani mawaƙi shi ma sha'irun jahiliyun, shine Umayyatu ibn Abi Salt. To sai annabi ya ce kada an yuslima, ya kusa gab da musulunta. Kenan me kenan? Bai musulunta ba. An ce shi wannan Umayya ibn Abi Salt yana ga cin waɗanda suka ringa laliban addini na gaskiya tun a jahiliya. Shi ɗan Thaqifa ne, ina fatan fahimta, wato ɗan ƙabilar su Hajjaji kenan ko. Ya kasance yana ga cikin suka ringa laliban haƙiƙanin addinin gaskiya, domin su sun san an gurɓata addinin Annabi Ibrahim, irin su Waraqatu ibn Nawfal da ya je nemo Kiristanci daga baya, irin su wanda makaranta makon da ya gabata ko, Sa'idu ibn Zaidu bin Amr an-Nawfali shi ma, da sauran waɗanda suka ga laliban ina addinin gaskiya ke. To shi ma Umayya ibn Abi Salt yana ciki. Da haka ya yi yawo, ya haɗa ke Yahudawa, ya haɗa Kiristoci. Don haka wasu ma suka ce shi Kirista ne, wasu suka ce bai Hude ne. Har ta kai ka kamar da Imam Tabarani rawaito, suna tafiya da tun da ya yi karatu na Bible da malaman Kiristoci, sai yana cewa Abu Sufyan tun kafin su musulunta, da binciken shi gano cewa annabi ya kusa zuwa, kuma lokacin shi yayi, kuma zai fito ne a cikin Larabawa. Binciken shi sai ya ɗauka da tun da shi ne ya fi kusa da addini, sai ya ɗauka shi ne zai zama annabin. Ina fatan fahimta. Har yana ba matan garinsu labari, ai an kusa, annabin ƙarshen zamani ni ne kenan insha Allah. Ina fatan fahimta. Saboda mene? Idan kana cin karo da waƙoƙin shi, zaga tauhidi ƙarara, zaga ambatan wuta, ambatan aljanna, an kama sakamako, ambatan ayyukan alkhairi da mummunan sakamakon mashar. Za ga maga shi da annabi ke cewa waƙa shi ta kusa musulunta. A wani bai wata wani lafazin ma annabi ke cewa aslama shi'ruhu wa kafara qalbuhu, musuluncin shi, waƙa shi ta musulunta, dan za ga musulunci a waƙa ta shi, amma zuciya ta kyansa musulunci. Me zai sa ba zai ansa ba? Saboda wancan abubuwa ya riga designing shi ne zama annabin. To amma da bincike ya ƙara kai mai, sai gane ba a ƙabilar su bace, a Qurayshawa ne, kuma ƙabilar Banu Abdul Manaf. Da haka da suka tafiya da Abu Sufyan, sai yana mai tambayoyi: kai daga wace ƙabila, daga wani gida, daga wani gida, har ta kai ga to dama yana labarin Utuba ibn Rabi'a. Utuba ɗaya daga cikin ƙabilar Qurayshawa, kuma Banu Hashim, abin nan yana ga cikin Banu Abdul Manaf, shi ma dangin su manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ji cewa eh, wannan dattijan yana da hali na gari da kaza da kaza.
Sai ya ɗauka to ko shi ne za a yi ko annabi ɗin. Sai ce amma shekarar shi nawa? Sai ce ya wuce 40. Sai ce ayya, cancel, ba shi ba ne. Kai kuma Abu Sufyan shi ya ga duk da auna sai ga ba su ba ne. Ya ce to amma dai akwai wanda zai zo, annabi ne, a cikin ku zai fito. Da haka sun tafiya sun da sai labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayyana. Abu Sufyan ce to mu bi shi ne ko ce a'a, a dai dan jira tukuna, ka a rabu kuturu sai dan kuturu sai ya girma tukuna. To wannan hasada ta ɗebe shi ta mene, yi ta jan kafa, yana ta jan kafa, yana ganin da shi kamata, amma kuma gashi wani ya zo yana cewa to za mu koma da girman mu da shekarun mu koma na bin wani ɗan yaro. Ina fata kun fahimci wannan abin. Ƙarshe dai haka yi asarar rayuwarsa, ya mutu a ƙarƙashin kafirci ba a cikin musulunci ba, wal iyadu billahi. Galiban dama haka abubuwa suke, idan mutum ya design ɗin wasu matsaloli fa ya kaddara ba, idan bai samu wannan abu yake biyo baya, za ka samu sai ga mutum ya mene wannan abin da ya sa rai sai ga ya mai da shi yana shi fahimtar addinin musulunci. To Allah shi kiyaye. An ce shi ta musulunta kuma ta taɓa raira baitukan babanta a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wasu malamai suka ce akan shi ne wannan aya ta sauka, watul alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha. Shi ne ya san gaskiya amma kuma ya ƙi gaskiya keke da keke, saboda mene? Kwaɗayin cewa sai shi ne zai zama annabi. Allah kyauta. Wannan shi abu ne faru shi shine waƙa shi ta musulunta amma zuciyar shi ta ƙi musulunta. Shine waƙa da Umayyatu ibn Abi Salt, Umayya ibn Abi Salt ya kusa an yi musulmi ba da kai ya musulunta, amma Allah ya ba shi dama ba. Malice qala haddathana Isma'ilu qala haddathani akhi an Sulaiman bin Bilal an Yahya bin Sa'id an Abdurrahman bin Qasim an Qasim ibn Muhammad an Aisha radiyallahu anha qalat كان لأبي بكر غلام يخرج له الخراج، وكان أبو بكر يأكل من خراجه، فجاء يوما بشيء فأكل منه أبو بكر، فقال له الغلام: أتدري ما هذا؟ فقال أبو بكر: وما هو؟ قال: كنت تكهنت لإنسان في الجاهلية وما أحسن كهانة إلا أني خدعته فلقيني فأعطاني بذلك، فهذا الذي أكلت منه. فأدخل أبو بكر يده فقاع كل شيء في بطنه. Bukhari ce haddasana Isma'ilu, Isma'il ba da hadisi daga ya ce haddasana akhi dan wani ban hadisi an Sulaiman bin daga Mislan dan Bilal an Yahya bin Sa'id an Abdurrahman bin Qasim an Muhammad an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah kara mata yarda, kala tace kan li Abi Bakarin gulamun, sayyidina Abubakar ya kasance yana da wani bawa, yukhriju lahul kharaja, yana kawo mai haraji kullun. An fahimta, alkharaj shine tax zaka sa bawa sakamakon kafinta ne ko ya iya kaza ya iya kaza, cewa duk kullun zai kawo ma kaza, sauran kuma ya ji sha'anin shi da wannan kuɗin. To Abubakar da irin wannan bawa da ke mai wannan hidima din. Wa kana Abubakar ya akulu min kharajihi, sai da Abubakar ya kasance yana cin abinci daga wannan kuɗin da wannan bawa ke kawo masa kullun. Aikon Allah, sai Abubakar ce daga ina ka samu wannan kuɗin? Sai ya ba shi labari, in ya ji halal ne sai ya ci, ran nan sai manta bai tambaye shi ba. Fa ja'a yawman bi shay'in, wata ran sai zo da wani abu, fa akala minhu Abu Bakr, sai Abubakar ya ci daga wannan kuɗin. Fa qala lahul gulam, sai ba wannan sai ya ce da Abubakar: atadari ma hadha? Ka san me wannan kaci? Fa qala Abu Bakr, sai Abubakar ya ce: wa ma huwa, me wannan? Qala: kuntu takahantu li insanin fil jahiliya, ya ce yayi bokanci ne ga wani mutum a zamanin jahiliya, ma'ana kafin su musulunta. Wa ma uhsin kihana, ya ce bai ma iya bokancin ba, kawai menene? Sai ce illa anni khada'atu, kawai na yaudare shi ne kawai. Mutum ne ya zo yana da buƙatar abu, sai ce ya iya duba, ya mai kacau kacau kacau, kuma aka yi sa'a da ya je sai buƙata ta biya. Shi ya manta, suka ɗaka su, ah, kana nan kuwa, kaza kaza kaza, ban biya ka kuɗin bokanci ba, ai buƙata ta biya, kaza kaza. Sai fuska kawai sai an sha kuɗin. Ina ba ta fahimta.
Kawai mutumin ka sai je so Abubakar kayan abin nan. To zance ya daɗi, abinci daɗi, kawai labari shine irin burenuwa mai ka mutanen jahiliya akwai wawanci. Kai ka ji ban ma iya bokanci ba, kawai ne mai amma zakuri ya bani. Shine ke ba Abubakar wani labari. Ya ce illa anni khada'tu, na yaudare shi ne. Falaqiyani fa atani bi zalika, ya ce sai mutumin da ne bokanci din, in ji mutumin fa kawai je yanke wani zai ce na yi bokanci ko, ya ce fa atani bi zalika, sai ba shi da wannan bokanci din. Fa hadha alladhi akalta minhu, ce wannan shine abin da ka ci. Fa adkhala Abubakarin yadahu, Abubakar sai shigar da hannayen shi baka, fa qa'a kullu shay'in fi badani, sai da ya aman duk abin da ya ci dukka. Wayyo Allah, Allah kiyaye. Ka ji mutanen Allah ke da malam. A yanzu wannan shi fa ba shi ne bokancin ba, sannan tax ne aka sa masa da kaza da kaza, ka iya cewa watakila a samu Abubakar uzuri, amma kaga sai da ya aman dukkan abin da ya ci, saboda wannan akwai nau'i na shuba haramun a cikin wannan abin. Ina fatan fahimta. Eh, yawwa, ko da ke annabi ya tabbata, hadisi ya tabbata, hulwanul kahin, kuɗin da ake biyan boka mun kanta a baya ma, shi ma haramun ne, yana ga cin haram. Shi ko Abubakar ba zai sa haram a cikinsa ba. To yanzu wani zai zo ce maka ma ina haramun take, ka kawo, ka kawo ta. In kuma ka san inda ke shi, ka nuna mai, zai je ciwo, zai je an so ta. Karar mutum zai ga maka wannan, ba kunya Allah, ba kunya mutane. Kun fahimta? To, wa alaikum salam.
Mace ce sai Mace ce sai ta auri ta auri boka.
Mene? Ka aure ta, Ta auri boka.
To wannan ciyar da ita ɗin da yake yi da shayar da ita yana ciyar da ita haram take ci ko kuma ta sani, ta san boka ne.
To yadda abin yake, dan bokanci ne kawai sana'a shi, haram yake ci, bai halal. Ai bai musulma ce ita? To ai boka shi arne ne, kaga ba aure tsakani.
Sai bayan ta aure shi ne sai ya san shi.
Ai da ta sani shikenan aure ya watse. Yace sai bayan ta aure ta gane ashe zindiki ne, boka ne, shikenan aure ya watse. Shugaba ce ta sake shi kawai. Eh mana, in ta kwashe kanta gidansu kuma to menene? Ai nan ba sai an ba ta izini ba, ba kuma abin zai iya mata togar ga Allah Maɗaukakin sarki. Kun fahimta? Amma kuɗin da malamai suka ce kuɗin da wani bokanci zai iya zama halas kai a wajenka. Kaman yaya? Ya yi bokanci ko kuma ta je ta yi zina ta samo kuɗinta, ko kuma ya sai da kare ya zo da kuɗinsa, sai ya zo ya sayya a wajenka. Kai na ruwanka da abin da yi? Kai har ka kan shi wannan kuɗi. Ko kana bin shi bashi sai ya zo biya ka bashi, ta halas ka ci. Ina fatan fahimci wannan abun. Na'am, kar a gano.
Za ku malam, to kuma akwai mutane waɗanda muke ganin su an san bokaye ne, amma kuma sun haɗa dukiyar su da makaranta, sai su gina wasu makarantu irin nan kuma.
Ma'ana ce akwai bokan da kuma sun haɗa da wasu sana'o'i na halas. Ko nan in suka baka kuɗi a babun war'u sai ka nisanta, amma da mutum zai ci ba ce sai ya tambaye su ba, tunda suna da sana'o'i da suke na halas. Haka dukkan mutumin da yake wata sana'a ta ba sai bokanci ba, amma yana sana'o'in halas, to idan ya kawo maka wani abun baka tambaya cewa daga ina ka samu wannan kuɗin.
Kafin ma ya ma kyauta.
Eh mana, sai ka ansa in kana so. To masha Allah. To wannan hadisi ma la kawo dana mana mene? A a'malul jahiliya shine mene? Fushul kihana, yaɗuwar bokanci har ma wanda bai iya ba mai na yi. Yana ga cin jahiliya da matsalolin jahiliya da suke wa shine bokanci. Kaga shine abin da fa muke ta gani a yanzu. Yanzu bokanci na ga har a waya ake. Hatimin Sulemana gashi nan akan waya, hatimin Fahamul Wahabi shi ma gashi nan a waya, hatimin kaza gashi nan gashi nan. Za a gaba ga yanda za a ga da nambar waya, kai har da koyar da shi ma da abubuwan da ake. To Allah kyauta, wannan matsaloli na jahiliya. Abin da ya kamata duk kowa ya sani, mutumin da ya bokanci, yi bokanci ɗayan biyu. Yanzu wannan kaga wannan bokan ba zai zama kafiri ba, sai dai zama mene? Wannan na wannan hadisin fasiki.
Saboda mene? Bai wani abu na shirkiyat ba, dabara ce. To wannan shine Bahaushe kake, Bahaushe na ce ɗan rufa ido. Ina fata fahimta. To wani ba kafiri ba ne, amma duk bokan da yake da'awar aiki da aljanu arne ne. Yana aiki da aljanu, ba yadda aljanu zai sauƙaƙe maka kan shi ya ringa maka hidima ba ta da kai mai tashi hidima. Shi kuma hidima shine ya sa maka dokar da saba na Allah, kana bi ka zama arne. Ya sa ka ringa sallah da janaba, ko ya sa ka ringa zina da mata aure, ko kuma da wata muharramarka, ko ya hana kai sallar jam'i ta kaza ko ta asuba ko ta la'asar, ko ya sa ka rubutun Qur'ani da kaza, ko har ma ka taka Qur'anin ma, ba abin da ba sa sa na sharuɗa da sauran abubuwa din. To wannan duk wanda ya irin bokanci kafiri ne, zindiki ne. Wanda ya je wajen shedu ba dan duba a je a mai bokanci, shi ma daidai shi din, shi ma arne ne, shi ma kafiri ne. Wannan duk kun san hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan haka. Wanda yake da ɗan sauƙi, wanda aka ja shi bai sani ba, da ya je sai je ai gane ai wannan boka ne, sai ya dawo, to shine yake zai salla kwana 40 ba amsa ba. Ina fatan fahimta. Ko kuma ɗan jin zance an ce wancan boka, kamar mu je mu zole shi mu ji, ka je ka zolo shi, ka zo ka ji abin da yake faɗa, sai ka ƙida da duk abin da ya faɗa, sai ka kwana 40 kana sallah ba amsa ba. Matsala zuwa wajen boka kenan. Su ko mata haɗin da ke fuskantar su a wajen ma shine zai wahala ka samu mata da ke zuwa wajen boka ba ta da boka yana zina da ita ba. Yana da wahala. Ko wace ce ita kuwa zai wahala ga tana zuwa wajen shi ba ta yana zina da ita ba, ko dai shi zina da ita, ko ya sa aljanin su zina da ita, ko kuma wani abu dai na sharri sai ka ganga faru da ita. Ko wani abu za a ce za a mace rubutu a cinya, ko a ce za a mata rubutu a farjinta, ko kuma sai da maniyyinta za a yi rubutun, za a yi wani abu haka. Wannan duk amalul jahiliya, bai kamata a society na musulmi ana samun haka ba. Shi sa a tsarin sunna idan aka gwamnatin musulunci a gano nan boka ya bokanci, kashe shi ake yi. Allah kyauta, Allah ka tsare. Shi sa ku ci gaba da faɗa, har yanzu fa akwai ana yi, ba fa an daina bokanci ba ne, ana nan ana kai. Yanzu ma da hasada da yawa yanzu ake ma yin shi din. Bakin ciki ya yi yawa, da kaga wani mu da wani dan har samu, sai ka ji wani abun kuburci ya kome ka, sai ka je wajen boka. Da yawa waɗanda suke mutuwa da wani suke faɗa talauci da wanda suke cin matsaloli, a amal ne na bokaye, miyagun ayyukan bokaye ne. Kawai ga shagon mutum na ta rami haka kurin, shi ba wani neman mata ba, ba wani caca ba, ba wani abu da ke yawon abubuwan, kawai ya yi ya rage cin abinci, ya rage ɗinkin kayan sallah ma, ya yana ta takure abin nan, ya ta dariya, ya ta abin nan, wallahi an ga an je an haɗa da wani mugun abu. To shi sa sau da yawa mukan fito mun zo mun yi irin katin, sai mu ce ga kuma yadda ake warware matsalolin. Mun faɗa ba ɗaya ba, ba biyu ba, a wurare daban-daban, ku je ku nema. Shi sa kuma kai da kake rayuwa a yau ɗin nan, kakkai wasa da zikirorin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, azkarus sabahi wal masai ɗin nan kakkai saki ci da su. Qur'ani kuma kakka yadda rana ta fito ta wani baka karanta ko da izo ɗaya ba, ko da izo ɗaya. Kai ko bai kai izo ɗaya bai zama wurdin ka yaumi, kana da ko da nusufi ko rubi'i a ce za ka karanta kullum, ya zama kana da wannan abun. Domin waɗannan masharrantan sai Allah ne kawai zai shiga tsakaninka da su, shaiɗanin mutane. Allah kyauta. Malam shi qala haddathana Musaddad qala haddathana Yahya an Ubaidillah qala akhbarana Nafi' an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala kana ahlul jahiliyya yatabaya'una luhum al-jazuri ila habl al-habala. Qala wa habl al-habala an tuntaja an-naqatu ma fi batniha thumma tahmilu allati nutijat, fanahahum an-nabiy sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam an dhalik. Malaki haddathana Musaddad, Musaddad ya ba mu hadisi daga Yahya daga Ubaidullah, ya ce Nafi ya bashi hadisi ga Ibn Umar, Allah kara masa yadda, ya ce kana ahlul jahiliya, mutanen jahiliya sun kasance yatabaya'una, suna ciniki, luhumal jazuri, na naman jazur, mene, mazajen raƙuma ko Yawa, suna cinikin naman mazajen raƙuma ko wani ciniki, a ƙulla ciniki dai haka, amma kuɗin cinikin ila hablil habala, zuwa ga wato hablil habala, wato cikin ciki. Ma'anar cikin ciki shine sai ce ƙala, sai ce wa hablul habala, cikin ciki, an tuntajan naqatu, shine raƙuma ta haihu. Kaga an gina shi a mabini ala malami musamman fa'iluhu, ka ce a haifar da raƙuma, za ka gwaranci. Haka larabci yake, haka suke faɗa. Sai ce an tuntajan naqatu, a mace raƙuma ta haihu, amma fi baɗaniya, ta haifi abin da ke cikinta. Summa tahmilu lati nutijat, sannan sai a haifi wadda aka haifa, wadda aka haifa ita ma ta ɗau ciki ta haihu. Fa nahahum annabi sallallahu alaihi wasallam an zalika, sai manzon Allah hana su irin wannan ciniki din. Kun ga wannan sura din yadda suke asali, kakan zo ɗayan biyu suras, ko dai ka zo ka ga raƙuma ka ce nawa za a sai maka da wannan cikin, raƙuma ce da cikinta, sai ka ce to kana son a yi cinikin wannan na cikin ta cikin maiwa suna da wani ilimi na gane wannan cikin na mace ne ko namiji ne. Probably haka zai zama kenan. Kamar yadda mutane da yawa, wasu mata za ga in mata ma na mutane ma za ka ce a wannan cikin mace ne, wai a ce cikin namiji ne, wata ma ce maka yan biyu ne a ciki kuma a dace. Ina fata kun fahimci wannan abun. To ta yi akwai irin wannan ilimi da firasa ɗin. To sai to wannan raƙumar ɗan da ke yadda ke ciki ita za a siyar mai, amma ba ita ɗin kanta ba. Ita ma in ta girma, idan ta haifa wanda ta haifa ɗin, an fahimta, to shi ne ya siya. Allah sa kun gane sharɓage da ke ciki.
Aka haife ta ta girma ta yi ciki.
Eh, jikar wannan da ke tsayan, jikar mai cikin.
Cikin wannan wanda aka haifa.
Eh, yawwa, jikar, eh. Shugaba ya kaɗa kai.
Akwai hauka ciki.
Wani mai ce to wani ya sai ɗan farkon ne haka kurun saboda wani jahiliya kawai za mai yi wa san banza ne. To kai za a baka kuɗi ₦100,000, sai wannan tawu, sai wancan wancan, ai kaga akwai saura kenan. Shi kuma wataƙila mugu ne, yana so wataƙila ko a haifa mai yan biyu ne a can ɗin, ko kuma a haifu kaza da kaza, Allah ya kaɗai san abin. To sai a ɗauki kuɗi a ba da. In nama ne aka yi fawon raƙumi, a ɗebi nama a ba da, an fahimta ko? Shine kuɗin mene? Jikar wannan da ke rayuwa. Shine annabi ya ce, Ummu Abdullah Dabar ke cewa fana hahum an zalika, sai manzon Allah yana su irin wannan ciniki. Kun gane? Amma da ana yin shi halas a jahiliya, da annabi zo sai rusa shi. Amma me yasa annabi rusa wannan ciniki din? Saboda biyu, abu biyu: akwai jahala, akwai garar a ciki. Akwai jahala saboda ba a san menene ita kanta ta cikin wa sai makama za ta fito lafiya, yar ba wai jikar ba ko sannan wa ya ga maka za ta rayu har ta ɗau ciki ta haihu. To idan ba ta ɗau cikin ta haihu ba ta rayu ba, ya za a yi kenan? Kaga akwai me kenan? Husuma da rikici zai barke kenan. Ina fatan fahimta. Kai ka cinye kuɗi, ko an yi nama ka siya ka cinye nama, yanzu ba ka da kuɗi, kuma wannan ta zo ta mutu, tana jaririya ma hala ta mutu, kuma za a kenan? Kaga za a ta rikici da saɓani akan wani abu. To akwai mene? Akwai jahala na maimakon ma cikin din da aka abin nan. Sannan akwai garar, akwai rashin tabbaci a ciki. To duk cinikin da ya haɗa irin wannan siffa ɗin, ko da ɗaya daga ciki ne, ko garar ko jahala, za ga musulunci na hana wannan abin, ko kuma a samu akwai darar a ciki. Wannan abubuwan guda uku mafi yawan cinikai da kaga manzon Allah ya hana, ɗayan uku ne wannan ko duka. A samu darar, akwai cutarwa ga wanda mene mai siye ko mai siyarwa. Ina fata kamar bai ulgish, mutum ya maka algus. Me yasa aka hana cinikin algushu? Kun fahimta?
Ka zo ka samu akwai ka ko saniya ka za ka kai ta kasuwa, kwana 2 sai ka ƙi tatsarta, sai hantsar ta cika dam, sai ka ɗauka ka kai kasuwa a siyar. Annabi ya hana irin wannan. Me yasa? Akwai magudi, akwai algusa a ciki. To wannan cutar da menene mai saye, ko saniya ba ta lafiya sai a mata allurar ƙara kazar-kazar, sai ga an kawo sa lafiya kasuwa yana ta yana ɗaukan yana abu na cika akwai lafiya wannan, sai ka sa ka je gura sai ga ƙwayar na sakin shi ga ya kwanta kuma. Kaga duk akwai darar irin musulunci na hana shi, ina ba ta fahimta. To garar, darar, jahala, wannan su ne mejo abin da ke sa a ciniki bai halarta ba a musulunci. Jama'a kun gane ko? To wannan ma dalilin shi kawo cikin babin kenan, saboda ya cin a amalu jahiliya shine cinikayya na cin zali da na ƙarya da yaudara. Allah kiyaye. Malik ce qala haddathana Abu Nu'man qala haddathana Mahdi qala Gailan Ibn Jarir kunna na'ati Anas ibn Malik fayuhaddithuna an al-ansar wa kana yaqulu li fa'ala qaumuka kaza wa kaza wa yawma kaza wa kaza wa fa'ala qaumuka kaza wa kaza yawma kaza wa kaza. Bukhari ya ce haddasana Abu Nu'man, Abu Nu'man ya ba mu hadisin nan daga Mahadiyu daga Gailana, shi kuma ya ce kunna na'ati Anas ibn Malik, mun kasance muna zuwa wajen Anas dan Malik. Shi Anas dan Malik yana cikin sigawu sahaba ko ƙananan matasa cikin sahabbai. Ba ansare ne shi, mutum Madina ne. Fa yuhaddithuna anil ansar, sai ya ba mu hadisi game da Ansarawa, yana ba mu labaran ƙabilarsa ta Ansarawa, ausuhum wa khazrajuhum. Wa kana yaqulu, ya kasance yana ce da ni fa'ala qaumuka kaza wa kaza, danginka malam Gailanu sun yi kaza, abu na bajinta kenan, yawma kaza wa kaza, ranar kaza da kaza. Wa fa'ala qaumuka kaza wa kaza, mutanenka sun yi kaza kaza, ranar kaza da ranar kaza. Kun fahimci abu? Wato abin da yake nufi shine salaf suna da wasu ɗabi'u. A har Sa'ad ibn Abi Waqqas yana kwaɗaitar da a ringa karantawa mutane siran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ringa karanta ana faɗin bajintar da sabon manzon Allah, yana ce hadi ma'athiru abaikum, wannan su ne abubuwan alfaharin iyayenku. To Anas dan Malik, Quraish Ansara sun yi bajinta na rungumar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ba sahabbai mazauni da kuma taimakawa manzan Allah da dukiya da yaƙi da kaza da kaza sauransu. To sai kai ga yakan zauna madadin tatsuniya da fira da ake shartawa, to shi sai ya zama yana ba su labarin Ansarawa. Misali ce Ansar sun je aikin hajji da wane da wane da wane zuwa aikin hajji na kaza, maza guda kaza, mata kaza, suka haɗu manzon Allah karo na farko suka musulunta. Su wane suka fara kawo mana musulunci garin nan, wane shine fara masallacin juma'a, wane. Kun gane misali da ke gaya muku? Sannan da za a ji yaƙin Badar, wane shi ba da raƙuma kaza, wane shi yi kaza da kaza. To ban akwai alkhairi kenan a gidanku zaka bayar ko? In ba ku da tarihin alheri ina zaka ba da? Eh, ba abin zaka ba da. Shi sa wallahi ka tsaftace gidanka ya ustazu, ka ga yana kyalkyal, ka je ka dunzuma, sai a zo ana baka labari cewa tab wancan wani babanta, Allah kiyaye, ai zama mu a Lagos da shi a Marine Base. Ina ba to kai ta ina za ce fa'ala qaumuka kaza wa kaza zai faɗu? Ko ce a su wani ai da su aka buɗe Sogo Hotel, wani hotel ne aka yi tashi can lokacin Shagari da lokacin Buhari a nan garin na iskanci. Ina fatan fahimta. A ce kaza da kaza, da haka ka kiyaye. Idan akwai abin faɗa da alfarin shi ne za a yi haka ɗin, ko ba haka ba? Amma an ban faɗa fa sai dai a rurrufa, sai dai a ta mene, a ta rufawa. So wannan abun da Anas dan Malik yake yi, ko kun gane fa'idar shi? Kun gane fa'idar? Ha, ba ku san tasirin storytelling a cikin harka ta education ba?
Akwai method da ake da shi na wajen isar da karatu da tarbiyyar yara. Akwai ta hanyar yaɗa ba da labari. Zauna ana baka labarin kaza, ana ba yara kaza, ana ba labari. Yana ga cin abin da ke haɓaka da wasa himma da kuma ba da kyakkyawan kwaikwayo. Ba kwa ganin an taɓa yin a Najeriya aka ce a cire history? Kun san an yi wani lokacin a Najeriya a curriculum na secondary school da primary? Me yasa to? Me history yayi da za a cire shi? Eh, amma aka sa history ana yi, wata za a zo maka labarin wane? Tafawa Balewa, cewa Tafawa Balewa ne mutum ne dan boko, ga yadda aka ga zuwan shi America, lokacin America suke kaza da kaza da kaza da shi, ga kaga akwai abin faɗa kenan. Sardauna kaza da kaza, Sakashin ga abin da yi. Ina fatan fahimta. Wane a ringa lissafa Obafemi Awolowo ga abin da yi, Nnamdi Azikiwe ga abin da yi, har to zai zama akwai wani tasiri a wajen wannan abin. Sai aka ce a cire abu, ƴaƴanku ba san me ƴan bayan suka yi ba, a baku dindin sai abin da maƙiyanku suka shirya suka kawo musu. Abin da aka shirya yanzu aka kawo, sai ka ɗauka shi ne abin da da can ake a kai. Kun gane misali? Yanzu yaron da aka haifa shekara 5, mai zai ɗauka a nan wajen? Sai ya ɗauka nan fa dama duk gidaje ne, ko ba haka ba ne? Ba ku gane misali na ba ko? Zai ɗauka dama can dama duk gidaje ne nan wajen, dama wannan masallacin ma akwai shi, bai san abin da ke ba. Amma wanda aka ba shi labari an nan ƙurgumin daji ne, ba ka iya wuce wani la'asar ta wajen nan kaza da kaza, to zai gane mahimmanci ya aka, zai san wasu sirrorin abubuwa, ko ba haka ba? Yau to yanzu aka cire muku tarihin magabatanku wanda suka yi fighting aka samu Najeriya ta zama Najeriya, an san su suwaye, an san su suka gallabu Turawa, ba dan Allah ba ture bar ƙasar, irin su Malam Sa'adu Zungur wanda suka yi poisoning ɗin shi. Malam Sa'adu Zungur ɗan gidan Limamin Bauchi, matashi ne a lokacin, bai kai shekara 30 ba, ya yi boko, dama iya karatun Ƙur'ani da hadisi da fiƙi da sauransu. Ɗan gidan liman ne, liman kuma irin na da dole ɗan shi ya iya karatu. Don haka ya zo fara a boko ya casa su nan dan da abu sai ma zai rubutu rubutu kaza kaza, akan ga wasa da shi, je kanan je kanan, har suka yi poisoning ɗin shi ne. A kwance a gadon asibiti ma bai basa sun huta ba. Ya fara train ɗin irin su Malam Aminu Kano, ya train ɗin su ma suka sa su a gaba. Ina fatan kuma to yanzu wannan tarihin ana faɗawa 'yan baya akwai matsala, shi yasa sai a ce muku a daina sawa. Da duk sallah a gidan talabijin NTA sai a sa tarihin The Message. Shi fa The Message ɗin ma gurɓataccen tarihin ne ma fa, akwai matsaloli a cikin shi ba, amma shi ma sai ga kai wannan akwai haɗari a ciki. Ba kwa ganin abin da yake faru da Ibrahim Traore na Burkina Faso? Kun san abin da magabatan shi suka yi? Thomas Sankara. Thomas Sankara abin da ya ɗauko kenan, take-taken wa'annan abubuwan da shi Ibrahim Traore ɗin yake yi. Aka ba haɗa kai da mutanensa, aka mene, aka assassination ɗin shi, aka kashe shi. To amma tun da an gada yanzu ka ga wani ɗan Burkina Faso ya zo da irin take-taken, alama dole nan gaba a haƙura a ba Burkina Faso ta ci gaba ne. Shine abin da haka yake nunawa. In dai haka za su gaba, an kashe wani ya taso, wani ya taso, in ma sun kashe Traore to za a samu shi ma ya taso ya taurare. Ina fatan fahimci wani abin. So tarihi jama'a yana ga cin abin da ya kamata a ringa tarbiyyar 'ya'ya da shi. Kada ban bar, kuna ji na, kar mu bar 'ya'yanmu da matanmu a hannun maƙiyanmu, ya zama abin da suka shirya shi za su gabatar masa a rayuwa. Sai ya zama abin ya fi ƙarfinmu, ya ƙwace daga hannunmu, sai ya zama yi asarar wa'annan mutanen. Ko mu ci abu? Yanzu ka bar 'ya'yanka da Arewa 24, ka bar matanka da Arewa 24, kai kuma ka zauna na awa ɗaya ka ba su tarihin Sayyidina Abubakar ba, baka ba su tarihin yaƙin Badar ba, baka ba su tarihin Ibn Taymiyya ba, Baka ba su na Ahmad bin Hanbal ba. Kai Abubakar kuma ba san shi ba, labari ba san komai akan shi ba. Kai Sardauna ɗan siyasa ba san menene akan shi ba. Amma Arewa 24 ta shiryo wani abu na lalata tunani. Ta zo ta kada kanka so ka kawo tasha, ka kawo waye ka manna. Kai kana ganin abun bai da tasiri, wai to kun ɗauka su tura mahaukatai ne su ta kashe kuɗin su kawai ga abin da ba wani abu zai masa amfani. Kai ma ka je ka koya, ka zo kana ta kokon, kana ta taimakon maƙiyanka akan abin nan. Da watan fahimta. Sai ga mutum ya zo ya ɗauki kwana, ya ɗauki abubuwan banza ya ba yayan shi a waya, sai su ta tai. Ko daga ya zo ya ɗauki game ya mimmiƙa masu da kai kaza wasu abubuwa, da ya ji wasu kalmomi a cikin talabijin ko shi ma sai zo ya fara yaɗa, sai yana magana, sai ka a wai gari gidan sai ga gidan ya watse ba mai tunani na gari. To abin da yake da kyau shine tarbiyyar waɗannan 'ya'yan. Storytelling yana ga cikin hanya mafi ƙarfi wajen gina tunanin mutum, na gama gaskiya. Shi sa ku ga cewa Ƙur'ani bai wasa da storytelling ba, karantar da mutane ta hanyar tarihi ba. Za ka iya kiyaye suro da suka gaba da tarihi, sai ka zauna kana ɗauko suratul Baƙara, to akwai tarihi a cikin Baƙara ko babu? Wasu ƙara lil mala'ikati, ba tarihi ba ne? Ai baka nan aka yi ko? To sai da aka baka tarihi, aka zo ana nan ana wannan, kuma Allah zo baka, Allah yana baka labarin mene? Alam tara alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadar al-mauti fa qala lahum Allahu mutu thumma ahyahum. Shi ba tarihi ba ne? Aka je wa qatala Daudu Jaluta wa atahu Allahu mulka wal hikmata allamahu mimma yasha. Ba tarihi ba ne aka baka? To an baka ne ba fa'ida? Akwai fa'ida. In ka je kan shi ta Ali Imran, a baka labarin yaƙin Badar, a baka na Hunaini, a baka na haihuwa Annabi na Maryamu da Annabi Isa. Eh, kai in ka zo ka cokan akwai sura gaba ɗaya tarihi ce. Ita ce wace? Suratu Yusuf. Tun daga alif har ƙarshe tarihi ce Suratu Yusuf. Ina fatan fahimci wannan abun. Idan ka zo Suratu Nuh, shi ma tarihi ga sun ballantana cikin surai Hudu da Yunus, tarihi ne gashi nan portion by portion. Nan an faɗa, an gama da nan a ɗauki na wani, an gama nan, haka Shu'arai a ɗauka abin nan, An Biya'i gashi nan, eh, Kafi ga su nan. To Allah sa kuna fahimta abin da ke nufi. Musaba kun ga da iya mu suna wannan abin, duk da su tatsuniya ce, amma ta fi irin waɗannan kallace-kallacen da muke yi. Ga ta nan, ga ta nan ku. Wannan tatsuniya ta ɗan maraya ne. In baka wasa ba ana ba tarihi sai ka ji kana kuka. Ana sa maka tausayin maraya a zuciyarka da nuna maka kuma abin da Allah ya hukunta su ya faru. Ce ɗan maraya an mai baƙin ciki, kishin maman shi ta jefa shi a wuri rijiya ya fito, an yi wannan duk imagination ne kawai zaran aka tsara, amma dai ya fi wallahi wani abin da ake dan a wancan ba irin wa'annan abubuwan na abin nan.
A hakan sai ka ji imani ya
Sai ka ji imani ya shiga ƙarfin, kuma ana baka tarihin ƙwazo da jarumta, ko ba haka ba? Sai kana so ka zama, ba ana ba tarihin ila ɗan mai ƙarfi ba, sai ka ji kana so ka zama jari ba matsoraci ba. Amma duk an lalata tunani. So wannan abin da Ibn Abbas ke a Anas ke faɗa, yana ga musulmi ne cewa wai kan ga ansara cewa ga abin da iyayenku suka yi, sun yi kaza, sun yi kaza, su wani su suka yi kaza, su suka yi kaza. Kun fahimta? To abin da zai fi mana alkhairi wajen gina 'ya'yanmu da matanmu su ne banga ba su tarihin magabatanmu. A nan har alƙawari muku na ce in Allah za mu ringa kira lacca kawai ta tarihi, lacca ta tarihi, lokaci ba lokaci ba, to tarihin kaza. Har na ce muku za mu iya lacca akan Abubakar Gumi, ina fata lacca akan Sardauna, saboda akwai zalunci da murguɗa abubuwa da ake don kar ku koyi da su. To mafi alkhairi shine mu ba da tarihin musulunci. Ba abin da baka haka gina tarbiyya irin tarihin musulunci din da tarihin alam. Shi sa Imamu Zahabi rubuta maka littafi ga Siyaru A'lamin Nubala. Kar ka manta da wayannan mutanen alam, mutanen kirki manya da suka fice, ana ba da haka gani.
Sai ka ji yaron ƙauna ce ni ne Ibn Taymiyya, ko ba haka ba ne ba? Wani sai ce ni ne Khalid ibn Walid, ya yana dariya. Eh, ba komai a hannun shi amma shine Khalid ibn Walid. Na fatan fahimta. To amma in ka ba su da TV sai ka ce shine ya suna mai eh ban ji ba. Efto yau shine sai shine Efto kaza. Ko kuma wanda suke koga yara masu wani jajjafa yan yatsu haka din suna haka. Wannan nan ko hip hop ake ce da shi ko mai wanda za ka gansu dai suna ta abin nan. Da Allah ku ringa taya ni mana. Katin katin kai ba katin bo nan ina maka are tantufo ne. Yawa zafafa 10. Haba haba sai ku tuna mun. An wuce wajen? An daina yin shi? An mene? A in faɗa da shi mai zafafa? Ya tuba dai ko? Ya dai kamata ya tuba don ya yaɗa sharri.
Yana cikin GMX.
Jami'at.
GMX.
Ta ko ka san su dai. Ina fatan fahimta. Amma na son buga misali za ku gani yaron ka saka ya zazzaga wando yana maka wani haka shi ma.
Ya kwaso shi.
Ina fatan fahimta. So kuna ganin da abun ke tasiri ko to yadda kuke ganin abun haka haka tunan da ya tashi kenan fa. Wallahi kai asarar extension ɗinka na rayuwa. Allah samu dace. To wannan shi
Wani shiri ne suka juya suna yi sunansa Daɗin Kowa, amma ya ƙi ƙarewa sai dai a canza mai.
Wato shi da sunan shi Daɗin Kowa, shi kuma ya ƙi ƙarewa.
Ƙarewa. Shi ma ya ƙare za a canzo season a fara sake wani sabo.
Sabon salo, tsohon salo, tsohon salo. Shi me ake a ciki?
Duk wayannan 'yan wasanni suke tarowa canza mai sa taro su gaba ɗaya.
To kaga ba ranar zaka huta kenan. An yi sabon salo, an yi tsohon salo. To wasa bayan girki kuma sai a ƙiri wani abu. Kaga kai an cinye maka rayuwa gaba ɗaya. Duk abin da za ka yi ka amfana a rayuwa an hana ka. Shi yasa da ka ɗauko littafi za ka yi ka ji bacci ya kama ka. Amma kana ɗaukan sabon salon ko tsohon salon sai ka ga ko ba haka ba ne ba. To amma in Allah in iyanka sun sa ma gadi ko kwasa gadi sai ga mutum yana iya kallon waɗannan bai gajiya da karatun ba. Irin su ne kuma suke zama wasu abin alfahari a duniya gaba ɗaya. Amma irin wa'ancan a sai dai su zama irin su Rarara, irin su Ali Nuhu, irin su Danja, irin wa'annan za su zama kawai. Su kuma nan a cikin al'umma ba komai ba ne su. Na kun shiru ko kuna kallon su a bakin mene? Ba komai ba ne wa'annan mutanen. Abin da ake kira su ne su tuba kawai.
Gaskiya malam tarbiyya dai akwai matsaloli masu tarin yawa. Ranar sallah na taɓa zuwa wani gida sallah haka.
Na'am.
Sai na samu ana kallon channel ɗin wata kamar ko Hausa Bakwai ne ko Tauraro haka. Karambani na sai na ɗauki remote. Sai irin yana searching haka sai na kamo Sunna TV. Sai na ci karo da aka kurba yana karatu haka. Ana ta ɗana rana tana ta wallahi malam da wani karatu sun yi bacci.
Duk sun bacci.
Wallahi sun yi.
To ai shine abin da ke maka, in abin da ka saba da shi na sharri ne, idan shaiɗan ya zo ba zai baka kai na alkhairin ba. Idan ƙwaƙwalwarka ta cika da waƙa, yana da wahala Ƙur'ani zauna ƙwaƙwalwarka. Ƙwaƙwalwarka ta cika da waƙa, ka gama wannan ka haddace wancan ka haddace abin nan, to idan Ƙur'ani sai rasa wajen zama a ciki. Ko kuma ya zauna sai ka zama munafiki. Allah na ga muku wannan magana, sai mutum zama munafiki ga Ƙur'ani amma halin shi ba na masu Ƙur'ani din ba. Muna ga muku gaskiya ne wannan fa, tsabar abin da muka sani muke ga muku don a tsira. Allah ka shirye da mu. Babul qasamati fil jahiliya, ana haka ya ce. A cikin ku akwai wanda yake da wannan babul qasamati fil jahiliya din? Ko duka naku ya zo da haka? Eh? Babul qasama ko? To kaga akwai nusakh wanda su kuma ba wannan sunan headline din, ba babul qasama, saboda hadisan ƴan uwan wa'ancan ayyamul jahiliya din ne. Amma mafi yawan nusakh da aka samu na Imam Bukhari din daga Firabiri sun tabbatar da wannan babul qasama. Allah samu dace. Me wa Bukhari babu anaka ko? Ba babun ko sai alqasamatu. To Imam Bukhari ce qala haddathana Abu Ma'mar qala haddathana Abdul Warith qala haddathana Qatn Abu al-Haytham qala haddathana Abu Yazid al-Madani an Ikrama an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala إن أول قسامة كانت في الجاهلية لفينا بني هاشم. كان رجل من بني هاشم استأجره رجل من قريش من فخذ أخرى، فانطلق معه في إبله، فمر به رجل من بني هاشم قد انقطع عروة جوالقه، فقال: أغثني بعقال أشد به عروة جوالقي، لا تنفر الإبل. فأعطاه عقالا فشد به عروة جوالقه، فلما نزلوا أقلت الإبل إلا بعيرا واحدا. فقال الذي استأجره: ما شأن هذا البعير لم يعقل من بين الإبل؟ قال: ليس له عقال. قال: فأين عقاله؟ قال: فحذفه بعصا كان فيها أجله. فمر به رجل من أهل يمن فقال: أتشهد الموسم؟ قال: ما أشهد وربما شهدته. قال: هل أنت مبلغ عني رسالة مرة من الدهر؟ قال: نعم. قال: فكتب: إذا أنت شهدت الموسم فنادي يا آل قريش، فإن أجابوك فنادي يا آل بني هاشم، فإن أجابوك فسل عن أبي طالب فأخبره أن فلانا قتلني في عقال ومات المستأجر. فلما قدم الذي استأجره أتاه أبو طالب فقال: ما فعل صاحبنا؟ قال: مريض فأحسنت القيام عليه فوليت دفنه. قال: قد كان أهل ذلك منك. فمكث حينا، ثم إن الرجل الذي أوصى إليه أن يبلغ عنه وافى الموسم فقال: يا آل قريش. قالوا: هذه قريش. قال: يا بني هاشم. قالوا: هذه بنو هاشم. قال: أين أبو طالب؟ قالوا: هذا أبو طالب. قال: أمرني فلان أن أبلغك رسالة أن فلانا قتله في عقال. فأتاه أبو طالب فقال له: اختر منا إحدى ثلاث، إن شئت أن تؤدي 100 من الإبل فإنك قتلت صاحبنا، وإن شئت حلف 50 من قومك إنك لم تقتله، فإن أبيت قتلناك به. فأتى قومه فقالوا: نحلف. فأتت امرأة من بني هاشم كانت تحت رجل منهم قد ولدت له، فقالت: يا أبا طالب، أحب أن تجيز ابني هذا برجل من ال50 ولا تصبر يمينه حيث تصبر الأيمان. ففعل. فأتاه رجل منهم فقال: يا أبا طالب، أردت 50 رجلا أن يحلفوا مكان 100 من الإبل، يصيب كل رجل بعيران، هذان بعيران فاقبلهما مني ولا تصبر يميني حيث تصبر الأيمان. فقبلهما، وجاء 48 فحلفوا. قال ابن عباس: فوالذي نفسي بيده ما حال الحول ومن 48 عين تطرف. To malam ke cewa qala haddathana Abu Ma'mar, Abu Ma'mar ya ba mu hadisi. Qala Abdul Warith, Abdul Warith ya ba mu hadisi daga Qatan Abu al-Haytham, daga Abu Yazida al-Madani, daga Ikrama, daga Ibn Abbas, Allah kara masa yadda. Qala ya ce inna awwala qasamatin kanat fil jahiliya, farkon kasama da ta faru a zamanin jahiliya, ma'ana kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, lafina bani Hashim, a cikin mu Banu Hashim ta fara faruwa. Abin da ake nufi kasama a wani nau'i ne na judgment, kun gane? Shine idan aka kashe wani, kuna da awar jinin ɗan uwanku a wajen wasu jama'a ko a wajen wani na wata ƙabila, sai ya ce shi kuma ba shi ya kashe ba, amma ga tuhuma da bayyana da ƙara'in sun tabbata a kansa. To yanzu kuma babu shaida akan shi kashe shi, yanzu ya za a kenan? Shine ɗayan biyu, ko dai ɗayan uku, ɗayan biyun kenan, ko dai ya ba da diya ya sallama, ko kuma a ƙa'ida shine sai a zo da shaidu guda 50, da shi wanda ya kashe, wanda ake tuhuma da kisan, da dangin shi guda 49, cewa duk su rantse wallahi tallahi ɗan uwanmu ba shi ya kashe ɗan uwanku ba. Idan aka yi wannan rantsuwa guda 50, kuma bayan la'asar za a yi ta.
Su a can Maka a tsakanin ake yi, ana yi a tsakanin rukun yamma, tsakanin Hajar Aswad da Maƙama Ibrahim, saboda girman wajen nan za a ɗaya wannan rantsuwa guda 50 ɗin. To don aka yi rantsuwar shi kenan sun tafi, ku ba ku da dama ku an shi diya ko ku ci za ku kashe shi, ya kashe ɗan uwanku. Wannan hukunci ne a jahiliya ya tabbata, kuma sun ci zo annabi ya tabbatar da shi. Kamar da mu zo mu ji insha Allah kan dan ƙarshen hadisin dole sai mun kai mako na gaba. Jawo kun fahimci wannan? To haka ake wannan abun a jahiliya, shine ake ce alƙasama din. To shine Abdullah dan Abbas, Allah ƙara masa yarda. Wai ma lokacin ya ƙare ni? Kada ka rige mintuna ko da biyu fa. To Jibrin ya ƙi yadda sai zan tsaya a nan wajen. Za mu ja birki a nan insha Allah ta'ala, sai in Allah kai mako na gaba sai mu tashi akan wannan hadisi. Abinda muka daidai dai Allah ka ba mu lada, laifuka da kurakurai Allah ka yafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina baina ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.